To, wannan taro, shugabanci na ƙungiyar ƙwadago ɓangaren mata su ne suka shirya shi, kuma mun samu umarni ne daga uwar ƙungiyar mu ta ƙasa cewa kowace jiha ta shirya makamancin wannan taro daga ranar 10 ga watan 11, 25 ga watan 11 zuwa ranar 10 ga watan 12. A wannan tsakanin a zaɓi rana a shirya wannan taro domin a wayarwa da shugabanni na ƙungiyoyin ƙwadago mata da sauran al'umma a kai akan cin zarafin mata da kuma ƙananan yara. To, wannan rana kusan in ce a duk duniya ana gudanar da ita. To, shine a yau a jihar Kano muka ɗauki yau a Laraba 30 ga wannan wata na 11 da muke ciki domin mu ma mu yi namu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, an gayyato shugabanci na ƙungiyoyin mata na ƙungiyoyi da suke ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago da ma wanda muke aiki tare daban-daban a faɗin jihar Kano. Kuma za a gabatar da muƙala wacce 'yar uwarsu mace ita ce za ta gabatar, kuma za a yi kira ga shugabanni a kowane mataki, da matakin tarayya da matakin jihohi, da su fito da wani tsari wanda za a kawo ƙarshen wannan cin zarafi na mata da kuma ƙananan yara.
Sai dai ko?